Zuwa can ko sun gano cewa ko dai cikin ikon Allah, mu wannan hikima ce ta Allah ta'ala ya sanya duk gidan ba inda ba su kutsa ba gaba ɗaya, amma Allah ya hana musu shiga ɗakuna uku: da ɗakin da nake wanda nan muka taru, da kuma falon malama, da kuma nata ɗakin. Wannan kam Allah ya hana su shiga, don ga shi ta falo na za a iya shigowa inda nake, amma sun shiga falon, sun kwashe abin da za su kwasa, da library sun fasa, sun ɗiba abin ɗakin waje, sun ɗiba komi. Amma ce su daga ba ku fahimci wannan, su sojojin sun ɗibi nasu, sannan suka ce kuma 'yan iskan gari su masu ɗibi abin da ya rabu. To amma ga mu ga ɗakin, amma ba su iya shiga wa inda muke. To kuma ta ƙofar falon ma, don gashi a tsakar gida, yana duba tsakar gida kuma da kyaure wanda ko dukansa aka yi zai iya ɓallewa. Amma dai kuma shi kenan da Allah da ya kiyaye musu iya. Kuma ko da suka ɓalla katangar da ke cikin ɗakin ma su kuma ba su huda katangar ita na ɗakin ba, amma sun harbi bangon, amma su fasa gilas ba. To kuma nisa inda nake ɗaki na shi ma akwai katanga, domin na ɗan wani sarari da ɗan katanga, shi ba wanda ya tunanin ya leƙo ma cikin katangai, don mu a lokacin ma hatta ma labule mun buɗa ne, amma ba ga wani ya leƙo ba. To cikin ikon Allah dai Allah ya katange wa'annan wurare. To ko ta yaya ne suka fahimci cewa akwai dai mutane a gida. To sai suka ba da sanarwa ta abin da ke kan bama sauti cewa mutanen da ke cikin gidan nan, ko ku fito ko mu baje gidan a kanku. In muka ƙidaya 10 ba ku fito ba, za mu baje gidan a kanku. Sai suka fara ƙidaya ɗaya, biyu, uku. To kafin suka yi 10 ya ce to muka yi sallama da juna. Muka yi babban kwana da kowannan cewa shi kenan za a nake cewa za mu tafi inda su Ahmad suke. To akwai wani abin da na lura da wanda yake na san a tarihin da nake bayarwa ban ambaci wannan ba, wanda yake da muhimmanci, shine na lura da fuskan kowa da muke tare. Na dubi fuskan ita Malama Zina, na dubi fuskan Zainab, na dubi fuskan Sajida, na dubi fuskan Suhaila, kuma dubi fuskan Hamad da Ali da Humaid. Kowanne na dubi shi a fuska a lokacin. To abin da na gani, ban ga wani alama ta damuwa tare da kowa ba, kamar ma wani abu baya faru. Kai ka ce ma muna wani, kamar muna cikin wani hali ne na yau da kullum, ana ma cikin raha, ba wanda ya nuna damuwa fuskansa. To sun ce musu to akwai ne da Zamzam a firiji, na fito da sun ce mashi mu sha Zamzam, mu kawai Zamzam ƙarshen abin da muka sha kowa ne kan ko kurba. Shi kenan sai ce mai sujada, sai mu cika mana sujada. To sai muka yi sujada, kowa ya sujada. Shuru shuru shuru, sujada hau fiye da minti 10. Ka san a lokacin da mutane za su ana mutum tun da ya rani ya zai tafi ne, ka san da addu'o'in da zai iya yi kuma dai zai ta tayi ne cewa yana ya ma ubangijinsa gashi nan zuwa ya karɓe shi da rahama. To shuru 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 shuru, sai na ɗan ɗaga ya ce na ga yanzu ba lokacin sai muka ji ana bi ta kan kwano, kamar waɗansu mutane sun hau kan kwano ɗin suna bi. To sai mutanen su sojoji ne suke dasa bama bamai kafin su taya gidan ya rusa gaba. To a daga muka fahimci ashe wasu 'yan uwa ne lokacin da aka wurga grenade a wannan zaure ɗin da na ce muku su yayin da suke zaure. To sai suka ga wani sarari ta sama, sai suka bi ta sama ɗin, sai suka hau kan kwano, su ne suka dira tsakar gida ne. To shi ba soja ba ne. Can sai muka ji ana cewa sai ƙarar mota, sai malama ta ce ta cika mota ne, Sai na buɗe to hango ai wutan mata kusa isuwa inda muke. Wutan ta riga ta kama, tana ci, ta ci zaure sosai. Kuma ga wanda muke ce ma zaure, haka muke ce mishi a gida. Mutum ya san gidan da nake kwana ya san cewa akwai ƙofa, muna ce masa gate, ƙofan shiga. To an wuce kuma akwai sarari mai ƙofa wanda muke sallah muke zama. To akwai wani ɗan ƙaramin ɗaki muna ce masa zaure, wanda wani lokaci a nan kan zauna tare da mutane ko gaisa ko ganawa a keɓe. To an wuce nan kuma sai inda ɗaki na yake da falo, sai an bi ta falo. To dai ne suka tarar sun riga sun cinna wutan. To sun ce gara mu fito waje ya zama sun harbe mu da bindiga maimakon mu zauna mu ƙone. To sai muka fito falo ɗin nawa ya riga ya wuta ta riga ta ci falon sosai. Sai muka koma falon malama. A lokacin da sai muka hango wasu mutane a tsakar gidan, wasu ƴan uwa. Sai nake ce ma Ahmad, wa'annan wasu wane? Sai ya ce ai su wane da wane da wane. Sai ce ya san su duk gaba ɗaya. Sai ce ƴan uwa ne. Ashe su suka bi ta kan kwano da lokacin. To sai ce a ce masu shigo, sai muka kuma cikin sa'a kuma sai muka samu mabuɗin ɗaki. To sai muka buɗe masu mabuɗin falo ɗin kai zan ce maka. Sai muka buɗe, sai suka ce musu shigo, sai suka shigo. Da wani yaro shi an ɗaura masa itace a ƙafa ɗin, katako haka ƙafansa. Ashe sun harbe shi a ƙafa. Da yi ba ki ma labarin cewa ainihin lokacin da aka harbe shi yana nan tsakar gida ɗin ne. A ya ce ma babansa wannan harbin bindiga ne. Zan cikin ikon Allah sai harbi mutum ma bai gane an harbe shi ba. Sai dai ya ga jini. Sai ce wannan harbin bindiga ne baba? Ya ce amma daga baya ya ce yana gaban shi an kashe baban nasa. To a yaran ke ce min sai dai mu mutu tare. Amma su ma duk kowannen su kamar ba wani abu ne ma ya faru. Suka zauna nan, sai na duba jim kaɗan sai na ga agogo, na ce a dakata sai wutan ta zo inda muke kafin mu fita. Don muna son mu saurara daga harbin ba har yanzu zuwa lokacin da zai iya yiwuwa mun fita ya zama shi kenan. To sai na duba agogo na ga 12:35, lokacin kuma zawal na yi 12:30 daidai wa daida. To sai na ga cewa to lallai yanzu lokacin azahar ya yi kuma ina da alwala, sai na kabbara sallah. To zuwa ina cikin sallah ɗin hayaƙi ya fara tunnuƙewa. Sai na ji ita malama ta ce ma sauran kar ku fita sai malam ya gama sallah. To sai maza maza na yi sallama, sai na ce to mu fita. To da muka fito mun sami waɗansu a nan, idan mutum ya san gidan da nake akwai can tsakar gidan wanda ke ɗan tsukake da wata bishiya a tsakiya haka da tayil. Sannan kuma an fito akwai wani fili wanda yake akwai ɗakunan yara a wurin, wanda yara sukan ce mashi filin lilo. Bayan wuce wannan filin kuma akwai filin waje wanda shi muka yi masa ƙubba, muna sallah a wurin, muna zama a wurin. To wannan fili na cikin gida ka fito. To sai muka ga waɗansu a kwance, akwai wani Muhammad Awal Darazo da kuma wannan Abdullahi ɗan Abdullahi Abbas suna kwance kamar ka ce sun kwanta ne kawai. Bai magama jini tare da su ba, ba jini tare da su, suna kamar hana kallon sa ce wannan ya kwanta ne. Yadda ka san mutum ya kwanta kawai kamar ya magana. Haka da shi wannan Muhammad Awal Darazo da kuma shi wannan Abdullahi Abbas. Sunansa Abdullahi kuma babansa Abdullahi Abbas kai. Abbas ɗan Abdullahi ɗan Abbas. Yawwa, ka san Abdullahi Abbas? Ɗan uwa shi ba. Yawwa, shi ma an kashe shi a Husainiya. To akwai ɗan ƴaƴansa kusan guda shida duk an kashe. To ɗaya daga cikinsu shi Abbas, mai suna Abbas, ina ce mashi Abdullahi Abbas ɗan Abdullahi ɗan Abbas. Yawwa. To shi ma yana kwance daidai wajen ɗakin da muke ce ɗakin mama. Shi ma kamar dai magana. Da kowane za ka gansu kamar ya magana, kuma ban gani ban ga jini tare da su, amma kowane yana kwance kawai. To sai muka shiga ɗakin mama. To ɗakin mama daidai wannan akwai taga wanda yake za su hana ce mutane kar su karɓar taga, labulen taga duk tsakaninmu da sojojin tagan ne kawai. Ana ɗagawa za su iya ganin mu, za mu gan su. Sun ce mu dawo ɗakin yaya Binta, sai muka dawo ɗakin yaya Binta muka taru. To nan sai na kwanta a shimfiɗanta har ma bacci ya ɗan ɗebe.
Muna jiran sai wutar ta zo inda muke. Ana nan wutar sai ta zo inda muke. Ta fa tana ci, ta cinye gidan, ta zo har nan wajen shiyan ɗakin mama ɗin. To sai muka fito, sai muka kwankwanta a tsakiya tare da su Abbas ɗin, da Abbas da Muhammad Awal Darazo. Mun zauna dai kamar mun kwanta mu tare da su saboda sauƙaƙa shigan hayaƙi ɗin. To sai hayaƙin duk da aka yi tunnuƙe. To sai na zo sannan na ɗan buɗe wannan ƙofar shiga shi ɗaya filin. To daga baya na fahimci ashe su ma su Zainab sun ƙoƙari su buɗe, ya ƙi buɗuwa. Kuma lokacin da muke ɗakin mama ɗin sun ji kamar wani yana taɓa ƙofa, kila wani soja ya so ya shiga. Amma dai bai yiwu ya shiga ba. Amma lokacin da na buɗe sai buɗe kawai. Na tsallake muku ma shi cewa ainihin shi ma buɗe ɗaki akwai wani lokacin da na so mu fito, tsakaninmu da sojojin ba komi. Ta can falon malama ɗin akwai wani abin nan, sai na sun daki ƙofar iyakar duka har bango ya tsage, amma ya ƙi ya buɗe musu. Ni kuma da na so in fita ta nan sai shi ƙi fitowa, ya ƙi ɓoye ya fito. Na tsallake, na koma baya ne, na muku bayanin baya. Sai na tura ƙyauren sama sai ya ɓame man ƙasa. In na tura ƙasa sai ya ɓame man sama. Ashe da za mu fito ta nan za su gan mu. Sai muka bar wannan ƙofar, sai ƙofar falon ta kuma aka yi sa'a aka ga mabuɗi. Ana juyawa ɗaya sai ya buɗe. Sai muka fito ta, na koma baya ne na ƙoƙari. To shi kuma gidan, ƙofar gidan shi ma ya yi irin wannan, ya ƙi buɗuwa ma wasu, amma daidai wannan lokacin sai ya buɗe ma. Da ya buɗe sai na zo ina na leƙa fili na ga duk mutane ne wururu a kwance, duk an kashe. Hango can inda muke sallah ɗin akwai motar malama na cin wuta da kuma wasu mutane su ma an ƙona su a kusa da wurin. To sai muka shiga ɗakin wanki, akwai ɗakin wanki wanda akwai injin wanki, an yi sa'a lokacin an cire injin wankin an kai gyara. To akwai teburin guga da kayan yara na wanki birjik a wurin. To sai muka shiga nan. Wasu suka hau kan tebur ɗin, wasu suka kwanta a ƙarƙashin teburin su a gefe haka, amma mun takura sosai. To muna nan ciki, da yake akwai tankin ruwa guda biyu masu lita 2000 a sama. To suka yi ta wuta na ta cin gidan, har ma shi tankin ruwan ya shi ma wutan ya saɓe shi ya fashe. Guda biyu ne ma, tankunan guda biyu suka fashe, ruwan ya zube. To ina jin cikin ikon Allah ya taimaka wajen da ba da sanyi ga inda muke. To shi kenan dai gida dai dinga ƙonewa, ana suna wutar na ci, duk muna iya jin ƙaran tukunyoyin gas na gida, tukwanen gas suka yi ta ƙara. Akwai mu da babban tukunyan gas da ya mugun ƙara sai da ya tunnuƙe ko ina da baƙin hayaƙi, har ɗakin da muke baƙin hayaƙi ya tunnuƙe. To sai muka buɗe ƙofa sai hayaƙin gaba ɗaya fita. To wani lokacin muka yi sa'a sai fita mana da sauro, tunda akwai sauro sun cunkoso a wurin. Ka san sauro yakan samu wani wuri ya laɓe da rana. To sai suka yi waje. Sai muka ja ƙofa muka rufe. To su nan sai muna jin kuma ƙara da muka mai, sai wani har akwai wani ɗan uwa Allah sarki wanda ana ce mai Mustapha, Mustapha Awwal. Yana cewa suna wurga wani abu a cikin wutar nan, sai mu ji boom, boom. Daga muka fahimci ashe gurnet suke wurga a cikin wuta, suka yi ta wurga gurnet. Sun dinga wurga gurnet a cikin gidan. Cikin dai kuma ikon Allah dai mu dai muna nan dai. Har wuta gida ya gama ƙonewa ƙurmus. To kuma za mu iya jin maganar mutane. Akwai wasu mutane da suke cheering ɗin sojoji, suna ce musu, "Mun gode, mun gode, mun gode." Har na fahimci muryan wani. In Allah ya sa na gan shi, zan gaya masa cewa na ji kana cewa ka gode. Ya san kwalle na ji muryansa. Masu lokacin da su waɗansu kalmomin da su sojojin suke ambatawa na zage-zage, har da ba zan so ambata ba. Kai, ba daɗi magana. Amma ba su san muna jin su. To kuma ko ina da ko ina ƙone, har sashen inda yara ɗin nan wanda ke tsakaninsu da Harisawa. Ga wanda ya san gidan kenan. Duk ko ina ya ƙone. Da garejojin mota, ajin karatu na ciki, duk da gidan Harisawa, duk ko ina ya ƙone ƙurmus.
Duhu ya shigo, magariba ta yi. Ni na riga na yi sallah tun kafin in fito. Tun na ga lokaci a gurguje na yi sallah cikin wannan yaƙin. Amma ya zama dai ba ruwa. Haka nan dai muka zauna, sai dai mu yi ima'i kuma na sallar magariba da isha. To cikin daren nan suna wannan Lahadi kenan, wato a Lahadi sun tabbatar sun gama da ko'ina. Amma muna buga waya, muna ta buga wayoyi. Akwai wayan da na fito da guda ɗaya, amma na bar sauran wayoyin. Ko gab da zan fito ma na ji wani ya bugo waya. Amma dai na ƙyale wayan a nan da wayoyin, duk su wayoyin suka ƙone, amma akwai guda ɗaya da na fito da a aljihuna. Akwai kuma su Suhaila sun fito ma sun fito da wayoyi. Saboda haka lokacin mun riƙa buga waya, muna magana da mutane, sun san muna nan. Su ma yaranmu da na gida da na waje duk sun san muna nan, don da muna magana da su cikin dare. Muna magana da su, da shi Muhammad da Suhaila, da Suhaila muna tare da ita. Da Nusaiba nake so ce, Nusaiba ta take Dubai, kuma yaranmu da suke Mashhad, na Badiya da Zakiya. To, da sauran mutane muna ta buga waya da cikin dare, sai suka shigo da tocila suna haskawa su ga ko akwai wani a kwance su fita. Mu muna ganin su amma dai ba su ga mu. Mukan shiru da waya ɗin kada su ji murya.